Farillan alwala guda nawa ne? Farillan alwala guda bakwai ne. Kaji mahaukaci da ya ce mini wai guda biyar ne ko guda 10 ne.
Kai Al'amin, ina G Fresh?
Wannan dai kaɗan kenan daga cikin wani sabon zazzafan kundin waƙoƙi na musamman daga G-Fresh da Al'amin Triple mai taken Rikicin Duniya, wanda Hausawa ke ƙarasa kalmar da cewa da mai rai ake yi.
Rikicin duniya.
Arewa Boko Haram.
Rikicin duniya.
Arewa kidnappers.
Rikicin duniya.
An rufe makarantu tun da dai su dai banda 'ya'yansu. Duniya halin mu ni da kai ba ɗaya bane.
G-Fresh da Al'amin Triple sun yanke shawarar aikin wannan kundi ne duba da irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na taɓarɓarewar tsaro, wanda yake matuƙar ciwa mutane tuwo a ƙwarya.
Music game is good to go.
Warehouse family. Mune.
Wanda a taƙaice yanzu wannan kundi ya shiga kasuwa kuma ana mallakarsa ne kai tsaye ta hannun G-Fresh.
Warehouse family. Mune. Warehouse.
Daga cikin mutanen da suka sayi wannan zazzafan kundi na Rikicin Duniya akwai shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya siya akan kuɗi ₦50,000.
So Dauda Rarara, na gode sosai, na gode sosai ga $100 nan da ya bani in za a maimakon 50,000. So na gode, na gode sosai Rarara, na gode sosai. And duk wanda ya riga ya siya ba sai ya ƙara siya ba. Yes, in dai ka sai album ɗin Rikicin Duniya, to ita wannan waƙar zan tura maka. Kuma mu waƙar mu ko da 1,000 ce kake da ita, ko da 500 ce Allah ya hore maka, ka siya, ka siya. Mu dai mun san kana tare da mu in kai supporting din moves ɗin mu. Yes, G Fresh Alamin, aka Zainab Gimbiya, aka Rikicin Duniya, in the building.
All of us 'cause we're wearing designer see.
Daga cikin mutanen da suka sayi wannan kundi akwai Shamsu Shamo daga jihar Kano, inda ya siya akan kuɗi ₦2,000.
Shi ba komai bane. Munafurci.
Sai kuma Saminu Libya, inda ya siya akan kuɗi ₦10,500.
Music game is good to go.
Shi kuma Saifullahi ɗan jihar Kano ya mallaki wannan kundi na Rikicin Duniya akan kuɗi ₦5,000.
Yan farin gida Warehouse family.
Nana daga Lagos ta siya akan kuɗi ₦1,000.
Family. Warehouse family.
Bash daga jihar Nasarawa ya siya akan kuɗi ₦2,000. Ita kuma Ummita ta sai kundin Rikicin Duniya akan kuɗi ₦2,000 kamar yadda kuke gani akan hotonta. Abba M Yarima daga Maiduguri ya ba da ₦1,000 domin mallakar sabon kundin Rikicin Duniya. Suleiman daga Algeria ya siya akan kuɗi ₦500. Safiyan ɗan jihar Taraba ya ba da ₦1,000 na mallakar kundin Rikicin Duniya. Waima Suleiman daga Saudiya ta siya akan kuɗi ₦10,000.
Kai, ka gane.
Ibrahim daga Kano ya siya akan kuɗi ₦500.
Malam, ka ƙyale mutum ɗan adam.
Rakesh daga Anambra ya siya akan kuɗi ₦1,000.
Ai ba alkhairi bane. Hypocrite.
Sai kuma Okasha Muhammad daga jihar Kano wanda ya siya akan kuɗi ₦5,000.
Family. Mune.
Idan kuna buƙatar mallakar naku kundin waƙoƙin na Rikicin Duniya, za ku iya yi wa G-Fresh magana kai tsaye akan wannan lamba: +234 38993436.
The story change in the kalle na ce miki inconclusive.
Bayan kun siya, za ku iya turo hoto akan lambar WhatsApp ta G-Fresh da muka gaya muku a baya domin mu samu damar saka ku a irin wannan labarai na mutanen da suka mallaki wannan kundi na Rikicin Duniya.
Sir humanitarian. Masu zagin sun yi zagin alarba da 'yan
Sai dai idan kuna ra'ayin ba kwa so a ganku a duniya, za ku iya mallakar kundin kawai ba tare da kun turo hoton naku ba.
We trust all of us in Kano, alhamdulillah. Damn. Can't stop.
Daga ƙarshe, idan kuma kuna zaune ne a ƙasar Libya, cikin sauƙi za ku iya kiran Alamu Ɗan Malu akan wannan lamba: +2189274325444.
Tun da ya ganki ya yarda da ke ce, kuma tun daga jin lafazin ki ya zauce.